Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kashe kiran ta ta kira shi da nata, wanda yana gani gabansa ya faɗi. Amma ya daure ya yi nasarar ɗauka, yana tunanin yanzu fa surukarsa ce ta dole. Cikakkiyar sallama ya yi mata, wanda ta amsa tare da faɗin, "Hello Ajmal, kana ji na?" "Eh mom, ina jin ki, kun wuni lafiya?" "Lafiya lau, ya iyalin naka?" "Don Allah alfarma nake nema. Kan mutuniyarka ta ƙi zuwa gyaran jiki, wai dole kai za ka kai ta." Ta faɗa hakan ba tare da ta bari ya amsa tambayar iyalinsa ba. Ji ya ransa ya ɓaci matuƙa, sai yake mamakin har yaushe ta raina shi haka ne da za ta yi tsaurin ido ta ce tana son ya kai ta da kanshi. Amma kuma ba zai iya Musa mata ba domin girmanta da yadda take mutunta shi. Ya ji babu daɗi da aka yi masa cushen auren ‘yarta da bai damu da rayuwarta ba. Sai ya ji wani nauyi na rashin kula da ita, amma sai kuma ta wani ɓangaren hankalin shi ya kwanta. Don ita kanta ta san dole aka yi musu, babu so tsakaninsu. "To mom, ga ni nan zuwa, ki sanar mata ta shirya." Ya ce a hankali yana jin takaici matuƙa. "To ina sauraron ka, Allah ya yi maka albarka." Ƙarasawa ciki ta yi ta ce mata ya ce ga shi nan zuwa, tashi ki shirya. Bata amsa mata ba kuma bata kalle ta ba, ta ci gaba da hira da Dad da shi kansa hirar ta gundure shi. Sai ta kuma gyara zama tana faɗin, "Yunwa nake ji, zan ci abinci. A gaya wa Talatu ta kawo mini nan." "To uban wa kike aika, mara kunya? Ƙila iyayenki, don kin san ni na wuce ki aike ni." Ta ce tare da fita cikin jin haushi. Da aka kawo mata abincin sai ta fara cakula tana caccaka shi tamkar tana cin kashi, tana danna wayarta. Ajmal ya shigo gidan da sandarsa da yake ɗan dogarawa har ya isa sashinsa da ya san nan suke. Da sallama ya shigo ya samu kujera ya zauna yana gaida Dad. Tsaki ta yi ta galla mishi harara ta ci gaba da cakular abincin. Jim yayi yana jin babu daɗi don ganin yarinyar ta raina shi da yawa. Da a ce babu fuskar iyayenta, babu abin da zai hana shi kwakkwaɗa mata sandar hannun shi. Ji yayi ta saki dariya ta ce, "Gurgu kawai." Daidai lokacin da ya ije sandar ya zauna a hankali. Duk sun ji ta, to amma me za su ce wanda ya wuce shirin su basar? Domin nuna sun jin ba shi da wani amfani. "Janna, gashi ya iso, maza tashi ki je ki ɗauki mayafi ku je ku dawo da wuri." Ya ce da murya mai tashi cikin sigar rarrashi tamkar yana magana da jaririya. "No, sai na gama cin abincin kafin mu tafi." Ta ba shi amsa tare da ci gaba da caccakar abincin. Sai ya rasa me zai ce mata. Don mom ta ƙi magana don ta san ba shi da amfani. Shi ma shiru ya yi don ya san ko ya yi mata tsawa, a maimakon ta bi umarnin shi sai dai ta yi masa kuka, daga ƙarshe ta ce ta fasa zuwa, kuma ba shi da abin yi. Ajmal ɗin ya fara ja da hira don ya kawar masa da damuwar jiranta. "A'a, alhamdulillahi, na ƙoshi Dad." Ta ce tare da ture abincin bayan ta gama ɓata shi da caccakar shi, don babu wani abin da ta ci, ko naman ba ta ci ba. "Yawwa, masha Allah, maza tashi ki shirya." Ya ce mata tare da ɗauke kwanon abincin yana ƙoƙarin miƙar da ita, wanda ba musu ta miƙa masa hannu. Ajmal a ransa ji yayi kamar ya shaƙe ta. Take ya fara godiya da sai da ya aure aka haɗa shi da ita. Da baƙin cikinta zai sanya kawai a zo a ga ya buga. Don ba zai iya ƙara aure ba kasancewar mace ɗaya ta ishe shi. Sannan in ba Hajiya Baba ta mutu ba, aurensu ba zai rabu ba. Shi ɗin namiji ne mai son tarairaya daga mace, in so samu ne har wanka komai ta rinƙa mishi. Amma kalli, ita kanta iyayenta gani suke bata wuce wannan ba. "Dad, ina zuwa. Let me go and take shower." Ta ce tana ƙoƙarin fita ba tare da ta ji me zai faɗa mata ba. Ta bar shi baki a buɗe cikin jin kunyarsa. Ƙoƙari ya yi na danne fushinsa ba tare da ya nuna ko a fuska ba, yana ta danna wayar shi ya yi tamkar bai ji me ta faɗi ba. Amma a ransa ɓacin rai ne tsantsa. ‘Yan shiru ya ratsa, daga bisani Dad ya katse shirin da cewa, "Ka yi haƙuri. Ka san sha'anin yara sai a hankali. Zaman aure ba wasa ba ne, musamman da dukkanku ba kwa so.
Sai kun saka haƙuri a ranku. Babu komai, Dad. Zan jira ta ta yi wankan, babu damuwa. A hankali take tafiya tana danne-danne a wayarta, wanda in aka tsare ta ba za ta faɗi abin da take dannawa ba. Har ta shiga falon Hajiya Baba da suke zaune suna hira. Kallon su ta yi sheƙi ba tare da ta ce musu ƙala ba ta shige abinta. Kai, ni jikar mai gishiri, tun ɗazu ya zo fa. Amma ku ga irin tafiyar da take yi sai ka ce 'yar kaciya. Bari na je na ci mata ƙaniya. A'a, ƙyale ta Hajiya. Kar ki jawo mana tunda dai ta amince za ta, cewar Muji. A gurin wankan sai da ta ɗauki tsawon lokaci sannan ta fito ta shirya cikin doguwar riga na atamfa da bel da ta yane kanta da shi. Ta ɗauki cingam ta ɓare tana taunawa ta fita falon ta tsaya gaban Hajiya Baba tana cewa, "Hajiya Baba, zan tafi." Ta ce mata a gajarce, wanda ta ɗago kanta ta yi mata kallon tara saura kwata. Agayas. Ta ce ba tare da ta tanka shigarta ba, wanda ta san ta gaya mata hakan ne don ta yi mata magana ta yi mata barbaɗa. Amma sai ta shanye bata kula ta ba, wanda hakan ya yi matuƙar bata mamaki, sai ta saki tsaki ta fice daga falon. Don ba haka ta so ba. "Dad, I'm ready." Ta ce lokacin da ta shiga falon ba tare da sallama ba. Daga shi har ita ido suka raka ta da shi, babu wanda ya tanka. "Bari mu je Dad, sai mun dawo, Allah ya yi muku albarka." Dad ya furta hakan bayan ya yi musu fatan dawowa lafiya. Suna fita ya dafe kansa tare da zaunawa a kan kujera. A mota suna fara tafiya ta fara kiraye-kirayen waya da ƙawayenta suna dariya mai haɗe da cewa, "Aminu, please, faka motar nan." "To yallaɓai." Ya ce tare da gangarawa gefen titi. Ciro kuɗi ya miƙa mata yana faɗin, "Ga wannan. Ka koma gida, zan yi driving ɗin." A tsorace ta juyo tana kallon sa, sai kuma ta dake ta ce, "Kana gurgun ne za ka yi tuƙi?" Ta ce tare da kashe wayar. Wani irin mugun kallo ya watsa mata sannan ya koma gidan gaba ya tada motar. Ba ke ƙaramar mara kunya ba? Kin shanya ni kina ta zuba rashin mutunci, kin sanya kaya sai ka ce ba musulma ba. To ina ruwanka? Abin da aka ce shi za ka yi, ba ka tsaya tsegumi ba. Ta ce mishi, "Dama me zan yi miki? Ai duk abin da kika yi baya damuna, domin iyayenki ma baki daraja su ba sai ni." "Eh, na ga iyayena ne ba na wani ba." Ta ba shi amsa. Wata uwar tsawa ya daka mata, wanda a maimakon ya ga ta tsorata sai ya ga ta kalle shi ido cikin ido. "So kake na fasa ihu na fara kuka? Ko roƙon kake son na yi? Ai an wuce wannan zamanin tuni, kan mage ya waye." Ta ce a gadarance, domin ta saka a ranta ba za ta taɓa nuna masa tana jin tsoronsa ba. Duk da cewa akwai tsoron a ƙasan zuciyarta don kar ta je ya hana ta rawar gaban hantsinta. Ai wallahi babu wanda zai sa ni na ji tsoronka. Don ko iyayena ba na jin tsoro sai kai. Lallai kuwa za ki daku, jikinki zai gaya miki. Wata rana kuwa sai dai a ɗauki gawarki. Wane daren ne jemage bai gani ba? Allah ya baka sa'a. Kuma a tunaninka Dad zai barka ne in ka kashe ni? Ta ce tare da ɗaga ƙafa kan ɗaya tana karkaɗawa. Daga yau in kika ƙara sako ni cikin sha'anin bikin nan, sai na canza miki kamanni. Ka bani haushi na ce kai za ka kai ni gidanka, kuma wallahi dole ka zo. Ta ba shi amsa. Girgiza kanshi ya yi cikin takaici. Hajiya, kin kashe ni, ki kalli irin macen da kika aura mini. Haƙiƙa ta kashe rayuwata. Eh, kamar yadda aka cuce ni aka aura mini tsoho, ko da yake ai ni ba sai ta yi shiru bata ƙarashe maganar ba, tuna gargaɗin Dad da ya yi mata. Sai ta kauda maganar da cewa, ganin ya tada motar, "Menene nufinka da gurgunta za ka tuƙa mu? Ko da yake ban damu ba, Allah ya sa mu ƙara hatsarin duk mu mutu mu huta." Girgiza kansa ya yi cikin takaici ya tada motar ba tare da ya kalle ta ba, sai kuma ya ce, "Ba sai kin yi addu'a ba, domin kin san ba ƙaramin aiki na ba ne. So wa ke tsoron a mutu sai kafiri. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku Hajiya Baba. Da duka na kika rinƙa yi ko yanka naman jikina ya fi ki haɗa ni da wannan abar. Ni ma kazalika. Don wallahi mu ɗin muddin ka ce ba zan sakata na wala ba a gidanka, sai ka yi mamakin abin da zan yi maka, don haka babu ruwanka da rayuwata, ka yi naka na yi nawa.
Gudu yake tamkar zai tashi sama har suka isa, kuma ko a jikinta bata nuna razana ba, domin maganar gudu ake ta fi shi iya gudu a mota don sun sha samun saɓani da Ummu kan hakan. Minti 20 na baki ki gama wannan shirmen naki, in kuma ba haka ba za ki ga abin da zan yi miki. To sai ta fasa cewa komai, ta kalle shi ta juya ta shige, a ranta ita kaɗai ta san me ta shirya. A lokacin da matar ta isa gare ta don ta fara aikinta, amma sai ta dakatar da ita ta shiga zuba hira da mutane. Da mutanen ciki kamar ta san su, musamman wacce take bata wuce sa'arta ba, har sai da mai shagon ta yi mata magana. Ajmal kuwa tun yana cikin mota har ya gaji ya fito daga motar yana yin shawagi ya dawo, amma bata fito ba, tana ciki. Ran shi ya ɓaci, tun farko ya san da abin da ta shirya, shi yasa ta nemi ya kai ta. Ganin har awa 3, cikin tsananin ɓacin rai ya tada motarsa ya yi tafiyarsa yana jin haushin lokacin da ya ɓata a gurin. Tana jin tashin motarsa ta leƙa ta windo tana dariya, sai kuma ta ciro wayarta. Lambar mom ta ɗauka, sai ta fasa ta kira na Hajiya Baba. Na shiga uku na lalace. Kusan awa 1 da gamawa amma ya shanya ni kamar dusa ina ta jiransa. Ya ƙi ya dawo tun da ya tafi. Ko da na kira shi sai ya ɗaga ya zage ni tatas. Wai ya tafi gurin matar so don ni cushe na aka yi masa. Ta ce tare da fashewa da kuka da sharara ƙaryar kiransa don ko lambar shi ba ta da shi. Au, Adamun ne ya yi miki hakan? Ya bar ki a ga dare yana yi har na fara tunanin kiran ki? Ko ma me ya faru ba ke kika ja mini ba? Sai ka ce an yi miki bishara da in kika haɗa auren za a baki aljanna. Ta faɗa cikin tsiwa, ki yi haƙuri Jannatu, bari na kira shi yanzun nan na ci masa uba. Kashe wayar ta bata ce mata komai ba, a ranta ta ji daɗi sosai don ta haɗa. Ko ba komai za a ɓata masa rai. Neman layinsa ta fara tana kumfar baki. Hajiya Baba, ki yi wa Allah ki ƙyale yaron nan don yana miki biyayya iya ƙoƙarin shi. Amma ba kya gani, kar ki ƙure shi. Kin san halinta da iya share zance. Ni dama tun da ta buƙaci ya kai ta na san ta shirya wani abun ne. Na ƙure sa kika ce? Ai wallahi ya yi kaɗan ya raina ni tun da na haifi ubansa. Ki ƙyale wannan yaron, iyakata kawai yake son ya nuna mini, amma tunda ta faɗa gaskiya ne saboda ba ko da yaushe take ƙarya ba. Ta ba ta amsa tare da kiran layin shi wanda nan take ta shiga. Adamu, ni kake wulaƙantawa don na maka kyautar mata ko? Shi ne ka bar mini ita a can salon sauro sun cincinye ta? Maza ka ɗauko ta tun kafin na haɗa ka da ubanka. Rashin kunya fa ta yi min. Kar ka yi mini maganar banza, maza ka ɗauko mini ita. Na tabbata tun da ta buƙaci ka zo na san ta fara son ka, kai ne dai da hankalinka yake kan guzumar matarka babu haihuwa sai kashi. In kuma ba za ka je ba bari na kira ubanka shi da na isa da shi sai ya daƙile. Sai ta daƙile wayar ta nemi layin Abi. Hello, ka yi ma ɗanka magana maza ya ɗauko mini jikata, in ba haka ba kai da shi za ku ga rashin mutunci. Ki yi haƙuri, insha Allahu yanzun zai zo. Ga shi nan. Ya yi sauri, in ba haka ba zan je da kaina na ɗauko ta. Ta ce tare da kashe wayar. Mom shiru ta ranta tana ta roƙon Allah ya sa a dalilin auren kar Hajiya Baba ta ɓata musu zumunci. Domin suna exceeding their boundaries. Kiran wayar Janna ya shigo wayarta wanda ta ɗauka tana faɗin ki yi haƙuri ga shi nan. Ya yi sauri, in ba haka ba zan taho nawa a daidaita. A'a, kar ki taho, dole sai ya sauri. Ko na turo direba ya ɗauke ki ko kuma Ummu. A'a, shi ɗin dai nake son ya ɗauko ni. In kuma ba ni da wannan matsayin let me know. Ta daƙile wayarta tana kaɗa ƙafa cikin farin ciki. Minti 3 ta ƙara kira, har yanzu bai zo ba, gashi na gaji yunwa nake ji, zan taho fa. Ni kam na shiga uku. Na ce miki gashi nan ko a jirgi zai zo ai sai kin jira shi. A to yayi sauri. Ta kashe wayar tana dariya. A tunaninki kin haɗa auren ne ki koma gefe ki zuba idanu? Ai wallahi kin haɗa ma kanki damuwa domin kiran safe daban na yamma daban. Har sai kin gaji kin raba auren nan domin ni nan sai na zamo miki ƙadangaren bakin tulu. Ajmal da yake zaune yana jiran kiran sallar magariba ya fita daga gidan. Ba zai dawo ba sai 10n dare bayan ya gama karatun da zai yi. Hankalin shi na kan littafin da yake dubawa don ko da Hajiya ta kira karatu yake yi. Da suka gama wayar sai bai bi ta kanta ba ya ci gaba da karatunsa. Don ya ƙudiri niyyar ba zai koma ba sai dai in ta kwana a gurin.
Wayarsa ta yi ƙara daidai lokacin da Mushrat ta fito daga kicin, hannunta ɗauke da tiren da yake ɗauke da juice da snacks wanda za ta kawo masa. Ta sha kwalliya, ta ci ado kamar ka sace ta ka gudu. Ta saki ranta ba tare da ta ƙara masa ƙorafi ba, don ta yarda babu abin da zai yi da ficiciyar yarinya kamar ta. Cikinta ta shafa tana cikin farin ciki wanda ta ƙi sanar masa sai ranar bikin za ta yi mishi wannan albishirin. Ta sauke tiren a gefensa daidai lokacin da ya ɗauki wayarsa ya kanga a kunnen shi, ganin Abdi ne ya kira. Hello Ajmal, ba ka ji ko? Ka fi son na yi ta samun saɓani da mahaifiyata ko? Wallahi yarinyar shi ba ta da kunya, ba ka ga yadda ta shanya ni ba. Kuma ka san ina karatu da daddare. Maza ka je ka ɗauko ta, ba na son jin wata magana ko ma mene ne. Ka yi haƙuri duk wani abu da za ta yi maka kafin a ɗaura auren ta zama taka. Don a nan ba zan yi maka dole ta raina ka ba. To shi kenan, bari na je. Ya faɗa cikin sanyi. Sai ka dawo, Allah ya maka albarka. Ka shigo sashi na in kuka dawo. Ya amsa sannan ya kashe wayar tare da miƙewa cikin ɓacin rai. Hubbi, ina kuma za ka je? Ta yi masa tambayar cikin rashin daɗin fitar da zai yi. I'm coming, ba zan daɗe ba. Ya ce tare da fita bayan ya ɗauki mukullin motar shi. But you have to drink something. Ta ce amma bai ji me ta ce ba don ya riga ya fice, sai ta dafe kanta. Ta faɗa kan kujera zuciyarta a daƙile. Domin ji take hatta iskar da take shaƙa ba ta jin daɗin shi, kawai an yi mata dole ne. Ba ta da yanda za ta yi. Jin tsayuwar motarsa ya sa ta yi sauri ta koma daga inda take laɓe ta zauna tare da ƙara janyo wata hirar. Ta ci gaba da hira kamar ba ta san ya zo ba. Daga zuwa har ta sanar musu ita 'yar wace ce da abin da mom take son zama. Ta ƙara da ce musu direban ta ya kawo ta. Ganin ya ƙara minti 10 bata fito ba, bai san lokacin da ya buɗe motar cikin fushi ya shige cikin shagon ba. Kai, wa ya gaya maka maza na shiga? Ta ce tare da miƙewa a razane ganin ya nufo ta. Walla magana ta maƙale mata saboda wata tsawar da ya daka mata tare da ɗaga hannu zai duke ta, wanda ya sa ta ruga da gudu za ta fita. Ganin yadda ta ruɗe, sabuwar ƙawarta da ta yi ta ce, "Sis, za ki tafi and we did not exchange contact." Ga mamakinsa sai ya ga ta tsaya za ta karɓi wayar da take miƙa mata nata, ta saka mata lambar. Ƙafarsa ya kai wa wayar hamɓari, wanda ganin hakan ya sa ta ruga da gudu ta fice tana faɗin, "Ki yi searching ɗina a Facebook, Janna Jabir Ingawa." Ta ƙarashe fita da gudu ta shige motar tana muzurai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare.